To yi wa Allah ƙarya da yau manzo Allah ƙarya, to ai ƙarshen reni ya kai reni, dan ko baban ka ma ƙarya matsala ne. Bare ka yawa. Shi yasa kaji Allah ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bil haqqi lamma jaa. Sai Allah ya ce me? Alaysa fi jahannama maswal lil kafirin. Allah ya ce duk duniya wa ya kai zalincin wanda ya kirkira ƙarya ya dangana wa Allah, koko gaskiya ta zo mishi ya ƙaryata ta. Allah ya ce to bari mu tambaye ku, shin ba jahannama ba ne makoman kafiri? Amsa ita ce eh. Kenan wanda ya zama ɗabi'arsa haka ne, shine makomansa shine me? Jahannama. Qala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce wa yawmal qiyamati taral ladzina kazabu ala Allah wujuhuhum muswadda. Ranar kiyama in aka tashi mutane, alamar da za ka gane makaryata masu karyata Allah, masu yi wa Allah ƙarya, shine za ka ga fuskan su ta yi baki. To ai wallahi wasu matan a duniya take fara yin baki. Eh mana, tun a duniya take yan iska, tun a duniya take fara yin baki. Saboda me? Kin su ga sunnan manzon Allah, ƙarya da suke ƙagawa Allah da manzansa. Allah ya ce al-yawma tabyaddu wujuh, sai ce me? Wa taswaddu wujuh. Wa amma alladhi taswaddat wujuhuhum akafartum bi. Wancan kuma wa amma alladhina biyaddatu fa fi rahmatillahi. Allah ya ce ranan ne fa fuska za su yi haske, fuskan wasu za ta yi baki. Wa'incan da fuskan su ya baki sun kafirce bayan imani. Wa'innan da fuskan su ya fari suna cikin rahamar Allah. Imamu Hassanul Basri sai ya ce duk wanda kaga fuskan shi yayi fari a lahira Ahlus sunna ne. An gane? Duk wani wanda kaga fuskan shi ta yi baki to dan bid'a ne. Musamman ma mukaffira daga cikin bid'a. Haka ka lura duk wani dan bid'a makiyin Allah ko wani wanda yake kan tafarki karkatacce ko fari ne, ka kalli fuskan shi da kyau za ga akwai duhu duhu a ciki. Akwai duhu duhun kafirci a ciki. Ai ba dan kan mu kira suna ba, la ka ji sa kun gane karatun, kun gane ai sakamakon kenan. A haka za ai simahum da aka ce wayancan sahabbai ba an ce simahum fi wujuhihim ba min athari sujud ba, su sahabbai a lahira da duk wani mabiyin sahabi tafarkin su za ka ga fuskan su akwai alaman sujuda, ba wannan bakin na goshi ba, haske fuskan su yake yi. Wa'inda kuma munafikai ne zaka samu fuskan su baki take yi, baki take yi, musamman ma idan sun mutu daga lokacin kafin a sa sa kabari sai ga fuska ya baki, bala'i ya fara faruwa kenan. Shi ya san bala'in da yake ciki. Qala Hasan, to ai kaji Hasan sai ya ce humul ladzina yaquluna in shi'ina fa'alna wa in shi'ina lam naf'al. Su ne wanda suke cewa in mun so mu yi, in mun so ba za mu yi ba. Da haka ku ban mu mai addini yadda ma ga dama. Ma'ana kar ku tilasta mu, ku ban mu kawai mu yadda muke so. Qala Ibn al-Jawzi fi tafsiri, Ibn Zawzi ya ce wa qad zahaba ta'ifatun min al-ulama ila anna al-kadhiba ala Allah, cewa yi wa Allah ƙarya wa ala rasulihi, kayi wa annabi ƙarya, kufrun yanqulu anil milla, wannan ka iya kai ka ga fita daga musulunci. Wala raiba anna al-kadhiba ala Allah wa ala rasulihi fi tahlil al-haram, ba shakka yi wa Allah da manzon Allah ƙarya wajen halatta haram wa tahrimil halal ko haramta halal kufrun mahd, wato kafirci ne tsantsa. Wa innama sha'an fil kadhibi alaihi fi ma siwa zalika, ai wato sha'ani game da ƙarya a gare shi cikin abin da ba haka ba, to shi kuma nan to a iya ce maka man kazaba alayya buniya lahu baitun fi jahannama. Annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya to za a gina mishi wani katafaren gida a jahannama. Allah ya kiyaye. Wa man kazaba alayya muta'ammidan, wanda kuma ya min ƙarya da gangar, to kaga in ba da gangar ba ne ba fa. Da haka muke ce maka duk hadisin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama to in ya inganta gaskiya ne. In kuma wani yana shakkan cewa ƙarya ne, to mu an je lahira ma Allah ba zai kama ba, dan mun yi amfani da ingancin ne. Haka kaka ma damu. Ko in an ce maka hadisin Annabi ya inganta, karɓa kai imani da shi. Dan gwamma mai kuskuren gaskata maganan manzon Allah da mai kuskuren ƙaryata maganan manzon Allah, ko kuwa wanne ne yafi sauƙi sauƙi?
A lahira Allah ya tashe mu yana tuhuman mu da mun ƙaryata maganar manzan Allah bisa kuskure, ai gwamma ya tuhume mu mun gaskata manzan Allah bisa kuskure, dan ba nadama a cikin ta. Yaushe wani zai zo ya ce, ah to ka sani ma maganar da aka ce annabi ya faɗa hadisan ka tabbata zaka iya rantsewa? Kawo Qur'ani ka zo mu rantse, kai ma ka rantse, sai mu mubahala. Ai ba surutu zaka yi ba, mubahala zaka zo mai sai ka ce wallahi tallahi, ka ɗaga Qur'ani ka rantse, wallahi duk wa'innan hadisan ƙarya ne, in kuma ba haka ba ne kwaran kwatsa tun da lokacin damuna ne yanzu ta faɗo daga sama ta yi min raga-raga, mu ba da lokaci ni ma ka zo in rantse in ce wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, duk maganar da ta inganta daga manza Allah da gaske ne annabi ya faɗa, in ba haka ba kwaran kwatsa ta faɗo mana. To sai mu ga tsakanin mu da kai sai a ba da sati ɗaya, ka gaya musu in sun isa su zo su yi, ba za su yi ba. Da amma kawai sai mutum ya zauna saboda ya san me ƙarya yake, yana so ya rusa tarbiyyan da aka bar wa al'umma tsawon shekaru, shekara da shekaru, tsawon shekara da shekaru, yana so ya rusa tarbiyyar da aka wa al'umma. Duk wanda ya san Najeriya ta ginu ne akan wa kitabu sunna. Kowaye kai, ba wani na uku a Najeriya. Duk wanda ka gan shi na uku to bako ne, bakin haure ne. Amma tun da Allah ya kafa Najeriya akan kitabu sunna ta kafu, ko tun kafin zuwan Dan Fodiyo ana karatun hadisi a ƙasar nan. Ka san da wannan magana, tarihi ya tabbatar da wannan. Kenan duk wani aƙida da ta zo bayan wannan, me sunanta? Bakin haure ne, da aka ba san da ita ba. Kai yanzu Saudiya kai saka jika musu wannan haukan, ina ne tushen musuluncin? To ya labarin masu ƙaryata hadisan manzo Allah ina suke? Babu. Masu ƙaryata annabi, ma'ana in na ce ƙaryata annabi, ko ka jingina mai ƙarya ko kuma magana ta gaskiya ta zo ka ce ƙarya ne. Shine ai ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allahi kaziban, sai ce me? Au kazzaba bil haqqi, sai ce me? Lamma jaa. Ai akwai sako da na yi guda biyu, guda ɗaya to ta biyun ita ce zan yanzu, amma wanda na yi guda ɗayan barin sake maimaita wani magana a cikin ta. Nayi wani jinjina biyu zuwa ga wasu malamai. Kun gane? Ai muna ta wato haka muka haska cocila. So muna so mu ga wanda zai leko cikin cocila ne mu gan shi. Kun gane? Ai abin da muka yi wasu ba su gane ba. Haska cocila muka yi. To amma har yanzu ba a samu wanda ya leko ba, saboda yana lekowa za a gane shi. Prof Ibrahim Makari, alherin Allah ya kai masa. Kun gane ai? Ba ku gane me yasa na cewa da haka ba? To ya faɗa wata magana ya ce wato idan Allah ya so wata gaskiya ta bayyana ko, to ko sai matsi bakin mutum ko sai bare shi. Ko baya so wallahi sai yasa kana ji yana faɗa a magana ya ce to sai dai fa ko ya haƙuri, wallahi Allah ne ya matsi bakin shi ya faɗa. Bayan kansa ba ne. Yace duk wani magana da aka kawo daga mafarki, mafarki da ake cewa mutane suke cewa sun yi da manzo Allah. Yace duk wannan magana ƙarya ne. Sannan kuma idan aka buɗe ƙofar mafarki to matsala ne. Saboda haka duk mafarkin da za a ɗauko ta a ce wani ya ce ya ga annaba a mafarki ya bashi wata shari'a, to dole sai an auna wannan da nassi, kuma wannan ɗin baya cin karo da wa? Da nassin da asalin abin da Allah ya sauka cikin Qur'ani da kuma sunnan manzo Allah. Wannan magana da ya yi ta ne cikin minti ɗaya da yan kai, amma billahi lazi ta yi musu rugurugun da Allah kaɗai ya sani. Ka gane? Ta yi amfanin da shekara 20 da aka yi malaman sunna ke jawabi an kasa ganewa, to yanzu ta yi mana amfani. Me amfanin shine, to da wannan dalili yasa muka karyata duk wani abin da aka ce an anso ko da na salati ne daga annabi, wai annabi ya dawo ya ce ya ba mu wani shehi salati, muka ce ba mu yarda ba, saboda kafin annabi ya rasu ya bar salatinsa. Kuma kafin annabi ya rasu, dalilin da yasa muka ce ba mu yarda da wannan abin da aka ce an gani shi ya ga annabi ba, dan sun ce ai ya ce ya ga annabi marra'ani fil manami fasayarani ya kazatan, annabi ya ce duk wanda ya ganna a barci to zai ganna awa a farke. To shi wancan shehin sai ya ce shi ya ga annabi ba ma fa a mafarki ba, ido biyu, sannan ya bashi wannan salati mai dan karan daraja, ita ce salatul fati. Sannan aka ce tana daidai da saukan Qur'ani su 6,000. Wannan baki da baki haka suka faɗa. So kaga wannan ya ci karo da wa? Nassi. To kaga yanzu Shine abin da shi ya faɗa, to mun auna. Eh, kamar yadda shi ma Shehu Ibrahim yake cewa ko Shehu Tijjani yake cewa idan sami'tu anni qawlan fazinuhu bi mizani shar'i. Shehu Ibrahim yake cewa duk wanda ya ji wani magana daga wajena na faɗa, kafin ya aiki dai ta auna ta dawa da shari'a. To mun auna, to mun ga bata yi daidai ba, to mun aje, mun ɗauki da manzo Allah. Na biyu, jinjina na biyu shine zuwa ga Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi. Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi ɗaya daga cikin manyan yaran Sheikh Dahiru Bauchi. Shi ma ya faɗi wata gaskiya. Aka tambaye shi aka ce ya labarin ganin shewa a jikin bango, ya ce kai wannan fa wannan ba ku gani ba? Kayan muna da su a nan. Ka samu akwai abubuwan shekara 3 ma duk suna na hannun shekara 5 duk muna ajiyar su. Saboda muna jira ne ya ce ƙarya ne sai mu fito da shi. To yanzu shi ma ya faɗa ya ce ta zo da aka 419 ne ana ma Fulani wayo a karɓi kuɗinsu. To Allah ya saka mai da alheri. Wannan ba daga wajen ba, daga wajen wa? Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, Allah ya saka. Dan yanzu wannan zai ceci mutane da yawa su gane wancan abin ba daidai ba ne. To amma kuma ta ci karo da fatawarwa babansa, dan shi babansa ya ce ganin shewa a jikin bango karama ce. Don saboda haka kaga mu mun aje ta baban mun ɗauki na dan. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Malam Ibrahim Dahiru Bauchi, alherin Allah ya kai maka dan kai wani ƙoƙarin da ka gane shekara 20 baya malamai suna ta jawabi an kasa ganewa. A gane haka wanda in ana samun irin wannan gyara ai ba za a gane ba? Za a gane mana. Ana samun irin ka gano wani abin da aka yi ba daidai ba ne ka zo, ba wai izgili za mu maka ba. Mu jin daɗin mu ne saboda ka warware wani barna da aka daɗe ana yi.